Kalmar ta la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai wanda ba yanda za a yi ta amfane ka kai da ka furta ta sai ka cika waɗannan sharuɗan guda bakwai. Idan ka cika waɗannan sharuɗan guda bakwai, to ka cika sharuɗan wannan kalmar wanda ake ce mata kalimatu tauhid ko kalimatul ikhlas ko kalimatul taqwa ko kalimatul iman. Abu na farko, sharaɗi na farko shine al-ilmul munafi lil jahl. Ka santa, ka san me ma'anarta. Ba wai zama kana furta ta bisa jahilci ba, kamar yadda yau da yawa mutane suna furta kalmar la ilaha illallah, amma da zaka titsiye su akan ma'anarta ba su sani ba. To dole ka san haƙiƙanin ma'anarta. Shi yasa Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani cewa la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kaga aka ce fa'alam, ka sani, ka tashi ka nemi sani, wanda wannan neman sanin shine zai kai ka ga ka gane haƙiƙanin la ilaha illallah, ka gane cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. To dole ka tashi kai ilimi, ilimin nan kuma sai ka je makaranta. A yau kamar yadda nace, babu abin da mutane suke gudunsa kamar ilimin tauhidi. Ba kuma wai don sun fahimce shi ko sun gane shi ba, wanda shine yake tabbatar da kai a cikin musulunci, shi yake tabbatar maka da musuluncin naka. Amma wallahi a yau babu abin da mutane suke wasa da shi kamar wannan ilimin na tauhidi. Majalisan tauhidi ba sa kasuwa. Inda za ka sa majalisi na ahkam, na ibadat, to za ka ga mutane suna ba su muhimmanci, za ka ga mutane ana cika, ana dandazo. Amma ka ga majalisin tauhidi, to babu majalisin da mutane suke wasa da shi, suke mai riƙon sakainar kashi, wallahi kamar majalisin tauhidi. Kuma da za ka ɗauki matsalolin tauhidin ka riƙa tambayar mutane akai, sai ka ga sun jahilce su, sai ka ga ba su san su ba, su fahimce su ba, su gane su ba. Saboda haka wallahi duk ilimin da za ka yi a duniya, babu ilimin da ya kai na tauhidi. Kamar yadda tauhidin nan ya fi kowane ilimi falala, to haka kuma iliminsa ya fi kowane ilimi, ya fi kowane ilimi falala. Ilimin tauhidi shine wa iza su'ilta anil ulumi ajallaha fa ajalluha muqimul adyuni. In aka tambaye ka wani ilimi ne yafi kowanne, shine ilimin da zai seta maka imaninka, ilimin da zai sanar da kai waye Ubangiji, waye Allah, wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'annan menene shi kansa musulunci, me ake nufi da shi. Ilimin tauhidi shi zai koyar da kai wannan. Saboda haka shine ilimin da yafi kowanne girma. To sharaɗi na farko na wannan kalmar shine ilimi, ka san ma menene ma'anarta da ake nufi da ita tukunna. Ilimin da zai zanto bai bar wani sofa ne na jahilci ba, shine abu na farko. Da haka sai ka tambayi kanka yanzu, kai tsakaninka da Allah ka san wannan kalmar? Ka san ma'anarta? In ka sani, waye sanar da kai? A wani littafi? Ka amsa wannan tambayar akan kanka kuma kai ma kanka adalci. Nan muka buɗe ajin tauhidi da azumi a Ramadan, ajin tauhidi, muka ce za a karanta mabahisu tauhid daga farko har ƙarshe. Wannan abu har yau bai gushe ba, ina ban mamaki. Ajin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, tun farkon Ramadan ake tallata shi har ƙarshe ba a samu mutum 10 ba. Ba a samu mutum 10 ba. Amma yau da wata matsala za ta taso akan tauhidi, sai ka ga mutum ya yi katsalandan, ya sa baki, ana rigima da shi. Shi da bai da malamin da ya taɓa zaunar da shi ya koya mai tauhidi. Kai yanzu ba abun kunya ba ne ka je ka gamu da Allah har ka gama rayuwarka baka da malamin da ya koya ma tauhidi? Baka da malamin da ya zaunar da kai, ya sa ka a gaba, ya koyar da kai mai tauhidi? Ba abun kunya ba ne ka haɗu da Allah a haka? Da yawa tauhidin na hamasa, har waɗanda suke ƙaryar su ahlus sunna ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, galibin su hamasa ne. In ka tambaye shi waye koyar da kai tauhidi, bai sani ba. A he ka ce a ƙasar kaji ko a social media ne ka gani? Yanzu wannan kana ga in ka gaya wa Allah haka ka fita? Yanzu a social media ne zaka koyi tauhidi kawai, kaga wancan malamin, kaga wannan malamin.
Galibin mutane fa jin tauhidin suke, ba su ma san meye ma'anar tauhidin ba. To wallahi tallahi, tauhidi ilimi ne, kuma ba ilimin da ya kai shi. Kuma idan kana da imani, in ka fara gane shi, zaka gane ya fi kowane ilimi daɗi. Sai ka fi mararin karanta shi fiye da kowane ilimi. To sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, al-yaqinul munafi lish. Ka faɗi kalmar la ilaha illallah, ka sakankance a zuciyarka, sakankancewar da bata bar wa shakku wani gurbi ba, bata bar wa raba ɗaya biyu wani gurbi ba. Haka Allah ya ce, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Ya zama babu gurbin shakka a zuciyarka, ba ka ɗar, ba ka raba ɗaya biyu. Duk wanda ba akan wannan yake ba, ka yadda bacacce ne, kuma in ya mutu wuta zai tafi. Ba ka riƙa ganin to su ma dai kila kiristocin ai sanin gaibu dai sai Allah, ba a san dai yaya Allah zai yi ba. Wasu ma dai Yahudawan ta yiwu a cikinsu dai a samu abun ai na Allah ne. A bawan Allah, baka shigo ba tukunna, kana waje har yanzu. Babu shakku. Wannan yaƙinin fa isa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu iyayen da suka kashe ƴaƴansu kisa na hallahira a filin daga. Aka samu ƴaƴan da suka kashe iyayensu da suka tsuguna suka haife su kisa na hallahira saboda wannan kalmar. Sun yadda babu wani sofa ne. Duk wanda bai tabbatar da wannan ba arne ne, kafiri ne, mushriki ne. In ka kashe shi, ka kashe banza a filin yaƙi, kuma wutar jahannama zai tafi. Baka wani ɗar a zuciyarka. Kana fara jin raba ɗaya biyu a zuciyarka, wallahi ka yi shakka cikin imaninka, baka shigo ba. Dan Allah cewa summa lam yartabu. To wannan shine sharaɗinta na biyu. Kuma abin da zai sa ka samu wannan yaƙinin shine abu na farko ɗin nan dai da muka ambata, ilimi. Yanzu da yawa da kake gani, ko da zaka jarraba su, zaka yi ta ganin shakku cikin imaninsu, wallahi azim. Kuma zan baka misalan da zaka gane karatun filla filla. Me yasa? Jahilci, ba a karanta tauhidin ba. Sunansa kawai mutane suke ji a zamanin yau a media, sai su ɗauka ai sun fahimce shi ko sun gane shi. Akwai wanda ma yake ganin ma me za a koya mai ma to a babubukan tauhidi, ai kamar ya san komai. Kuma shine ajhalun nas, ya fi kowa jahiltar me tauhidi. In za a zo a yi ba ni gishiri in baka manda, amma gani yake ba abin da za a koya masa. Allah ya sa mu dace.